Zakka, ka ba da zakka. Wannan shine rukuni na uku na musulunci, bayar da zakka. Ita zakkan nan, malam ya ce, idza malaka muslimu 85 jiraman zahaban, a duk lokacin da musulmi ya mallaki gram 85 zahaban na zinariya, aw ma yu'adiluha, ko abin da yake daidai da gram 85 na zinariyan nan, abin da yake daidai da shi minan nuqudi, na daga cikin kuɗaɗe. Kenan idan sefa ce gare ka, ko kuma naira ce gare ka, ko dolar, ko euro, ko abin da ya kamata haka, to idan ka kilga kuɗaɗen nan kaga suna iya sai maka gram 85 na zinariya, to zakka ta hauka ɓangaren kuɗi kenan. Tunda kun ga akwai zakka ta kuɗi, wanda wannan ita ce idan mutum ya samu gram 85 na zinariya, ko abin da ya dacewa ma a yi sai da shi shine mai azurfa. Idan ka samu abin da za ka iya sayan gram 500, sai san ka gram, gram 595, to zakka ta hauka ta kuɗi kenan. Idan kuma noma ne, to shi kuma wannan ne daman ba sai shekara-shekara da ka yi noma ka girbe, ya zama to ka samu tiya 300, to shi kenan za ka hudda zakka. Idan dabbobi ne gare kana da raƙumi biyar, to zakka ta hauka. Shanu idan kana da 30, zakka ta hauka. Tumaki, awaki sai sun kai 40. To imani da wannan wajibi ne kan musulmi. Sannan kuma cire haƙƙin zakkan idan ka mallake ta, shi ma wani wajibi ne da biyu kuma. Da haka idan baka da kuɗin zakka, baka da abun zakka, abin da yake akan ka shine kai imani da ita, da kuma cewa da Allah zai mallaka ma abin da za a hudda, za ka hudda. Idan kana da kuɗin ko abin da ake hudda ma zakkar, za ka yi imani da ita kuma za ka hidda. Idan ka ce ka yi imani da ita amma ka ƙi hidda, to kai fasiki ne. Amma idan ka ce ba ka yarda da ita ba ma, amma kawai ka bayar, to yanzu kai kahiri ne, saboda yanzu inkarin ibada ne kai. An fahimci wannan? To malam yake cewa yadfa'u minha 2.5% ba'da sanatin, mutum zai ba da kashi 2.5 a cikin 100 bayan shekara. Yanzu ka duba, misali a ce kana da kuɗaɗe masu yawa, to za ka kasa su gida 100, sai ka ba da kashi 2.5. An fahimta? An fahimta? A cikin 100 bayan shekara. Ko mu ce a dunkule, ka kasa kuɗin gida 40 ka ba da kashi 1. Ka kasa gida 40 ka ba da kashi 1. Mai miliyan 40, zakar ka miliyan 1 ce. Ya jama'a, ku duba, miliyan 40 aka ce ka ba da guda ɗaya, biyu, har 40, aka ce ka riƙe 39, guda za ka bayar. Yanzu sai shi ɗaya ruhe ma ido, ba ganin 39 gudan da take so ne ma ido. Shi miliyan 1 ba talaka. Sau da ce ka ina abin ya yi yawa. Wanda in ya tashi zai hudda, amma kuma yana bakin cikin ya ba wani ya zama wani abu. Da haka sai ya karkasa dala 100 100, 50 50, jikka jikka. Sai ya sa a yi layi wajen ba da jikka jikka ko jikka biyu biyu har wani ya kare. Haka wannan ta mai tsada, ka zo neman jikka ko jikka biyar ka kare. Wannan duk ya kamata a gyara. An fahimta? Sai mala ya ce wa ghairin nuqudi, abin da duk ba kuɗaɗe ba, laha miqdarun muayyan, tana da wani alƙadari keɓantacce da ake hidda. Shi ne wanda muka yi bayani, idan dabbobi ne ga abin da ake bayar da sauransu.